Right, mutane ya kamata dai mu fahimci wani abu ɗaya. Idan kana son arziki, ka ma'ana ka kama kasuwanci mai kyau, kuma kana kula da dukiyanka, kuma har Allah ya taimake ka, gaskiya dole ne sai mun rage waƴansu abubuwa. Abubuwan nan kuma za mu iya barin su, za mu iya rage su idan muna so mu yi nasara. Na farko dai, ya kamata ka rage kashe-kashen kuɗi. Ba wato ka shiga kasuwa kawai ka ga wannan kana so, ka ga wannan kana so, ka je ka sayi abin da kawai kake ganin shi ne zai yana da amfani a gare ka domin cin ko kuma ɗaga kasuwancinka, ko kuma abin da kake buƙata kuma ka san cewan zai aikatu, zai yi aiki maka, kana da buƙatan shi. Ka sayi abin da kake da buƙata, ka bar abin da baka da buƙatan shi. Saboda haka idan kayi wannan za ka yi nasara. Na biyu kuma, yawancin mu muna kasuwanci ne ba ma checking cash flow ɗinmu. Ta ina ne ya nawa kake yake shigo maka, nawa ne yake shigo maka, nawa kake kashewa? Wannan duk ba ma ajiye record ɗin. So record keeping ya zama damuwa yanzu, baka iya ajiye record ɗinka. Wataƙila ma riban ka na nan a ciki ne, ka cinye riban amma baka sani ba. Sannan kuma na uku, ba mu san investment ba, wato ma'ana guraren da ya kamata mu ringa zuba kuɗin mu domin mu yi investment, ba ma sanin wannan. To ya kamata shi ma ka sani ina ne ya kamata ka zuba kuɗi domin ka yi investing, ka samu ci gaba ko na ma'ana riba da zai ringa zuwa maka baka sani ba. Then na huɗu, sannan ka yi transferring ɗin generation to generation ɗinka, that's your next generation, ka transferring musu knowledge ɗin wannan kasuwanci da kake da shi. Kana da 'ya'ya baka koyar da su kasuwanci ba, kuma me kake yi? Eh, idan har kana da 'ya'ya baka koyar da su kasuwanci, to me kake yi? Ina ganin in ka samu waƴannan abubuwa guda huɗun nan ka iya managing su, wallahi zaka ga kasuwancin ka, yanayin yanda kake kallon kasuwanci zai canja. Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Mu yi ƙoƙari da Allah ku dinga bibiyan wannan shafin namu na Amta TV a Facebook, yana nan a Instagram, yana nan kuma a TikTok duka, muna kuma da shi a YouTube ɗinmu. Da Allah ku yi ƙoƙari ku dinga bibiyan mu, za ku ga waƴansu irin bayanai irin wannan wanda zai taimaka mana domin mu samu ci gaba.